Yau Laraba 19 ga watan Yulin shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
To Baba, ana kyautata zaton wani sojan Amurka da ke fuskantar horo daga rundunar sojan Amurka na hannun hukumomin Koriya ta Arewa bayan da ya tsallaka iyakar da ta raba Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu ba bisa ka'ida ba. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da ke cin dogon zango guda biyu a gabashin ƙasar da sanyin safiyar yau Laraba, kuma ga dukkan alama sun fada yankin tekun ƙasar Japan. A yanzu ba za a iya saurin yanke hukunci kan sakamakon farmakin da sojojin Ukraine ke kaiwa ba a baya-bayan nan a wuraren da Rasha ta mamaye a gabashi da kudancin Ukraine, a cewar babban hafsan sojan Amurka.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za a ji cewa an samu bullan cutar anthrax da ke hallaka dabbobi cikin gaggawa a Najeriya.
Kowa na cikin fargaban kan nashi ita mata kamu.
Yanzu waɗannan kamar dabbobin da suke mutuwa sakamakon cutar anthrax a wannan gari naku, ya ake da su?
Gaskiya binne su ake. Na baya bayan nan ma da ta mutu, wannan yaron shi aka ba son ya je binne ta.
Za a kuma ji cewa Majalisar Tarayya Najeriya ta musunta aikata cushe a kwarya-kwaryar kasafin kuɗi, sai dai ta ce akwai wato biliyan 70 na sayan motoci da dokar ƙasa ta tanadar musu.
Kamata ya ce su sun yafewa wannan kuɗi, a je a sayi motoci a rarrabawa ƙauyuka saboda su rage wannan raɗaɗin da suke fuskanta na ƙarin kuɗin mai da wahalar rayuwa.
Kamar kowace safiyar Laraba, yau ma muna tafe da shirin Baki Mai Yanka Wuya na Murtala Faruk Sanyin na, amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ana kyautata zaton wani sojan Amurka da ke fuskantar horo daga rundunar sojan ƙasar na hannun hukumomin Koriya ta Arewa bayan da ya tsallaka iyakar da ta raba Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu inda babu soja ba bisa ka'ida ba a jiya Talata. Abin da muka sani shine ɗaya daga cikin jami'anmu da ya bi 'yan yawon buɗe ido bisa radin kansa ba tare da izini ba ya ƙetare yankin iyakar da ta raba ƙasashen biyu inda babu soja. Mun yi imanin cewa yana hannun Koriya ta Arewa, a cewar sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin a wani taron manema labarai a jiya Talata. Sojan, wanda aka ce sunansa Travis T. King, ya kwashe kusan wata ɗaya da rabi a wata cibiyar tsare mutane saboda matakin ladabtarwa da aka ɗauka a kansa, abin da wani jami'in Amurka ya shaidawa Muryar Amurka kenan. Ya ƙara da cewa an kai shi tashar jiragen sama don maido da shi nan Amurka, amma ya silale bai shiga jirgin ba. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami da ke cin dogon zango guda biyu a gabashin ƙasar da sanyin safiyar yau Laraba, kuma ga dukkan alama sun fada yankin tekun da ƙasar Japan ke iko da shi, a cewar ministan tsaron ƙasar Japan Yasukazu Hamada. Japan ta bayyana rashin jin daɗinta game da harba makaman ta hanyar diflomasiyya, a cewar Hamada. A nan birnin Washington, rundunar sojan Amurka ta ce harba makaman masu cin dogon zango na baya-baya da Koriya ta Arewa ta yi ba yana zaman wata barazana ga jami'an Amurka ko yankin ƙasar ko kuma ƙasashe abokan hulɗar ta ba ne. Aniyar Amurka ta kare Koriya ta Kudu da Japan na nan daram, a cewar rundunar sojan Amurka. Harba makaman na zuwa ne kusan mako guda bayan da Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzaminta na Hwasong 18 a kwanan nan. Wani mataki da Pyongyang ta ce kashedi ne ga Amurka da sauran ƙasashen da bata ga maciji da su. A yanzu ba za a iya saurin yanke hukunci akan sakamakon farmakin da sojojin Ukraine ke kaiwa ba a baya-bayan nan a wuraren da Rasha ta mamaye a gabashi da kudancin Ukraine, a cewar babban hafsan sojan Amurka a jiya Talata. Masu sharhi kan lamuran yaƙi sun ce zuwa yanzu Ukraine ta sake kwato yanki mai faɗin marabba'in kilomita 250 tun daga farkon watan Yuni, amma Rasha na ci gaba da riƙe wurare masu faɗi. Duk da haka, Janar Mark Milley, shugaban hafsan hafsoshin sojan Amurka, ya faɗawa manema labarai a ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon cewa a ganinsa ba gazawa ba ce, kuma yana tunanin za a yi hanzari idan aka yanke hukunci akan sakamakon yanzu. Ya kuma ce sojojin Moscow sun ɓoye ababen fashewa masu yawa a filayen, sun kuma kafa abubuwan kariyar motocin yaƙi da kuma sanya wayoyi a ramuka.
To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Amma kafin nan, makonni 2 bayan barkewar cutar dabbobi ta anthrax a ƙasashen Ghana da Burkina Faso, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da bullar cutar a ƙasar. Wakilin Hassan Maina Kaina ya kai ziyara inda aka samu bullar cutar, ga kuma rahoton da aiko mana.
Babban baturen bitinariya na ƙasa a ma'aikatar gona da raya karkara ta Najeriya, Dr. Columba Vakuru, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwar manema labarai, ya ce wannan babban abin damuwa ne. Dr. Vakuru ya ce an samu alamun wannan cuta a wani gidan gona da ake kiwon dabbobi da ke garin Gajiri a yankin karamar hukumar Suleja a jihar Neja da ke tsakiyar arewacin Najeriya. Kuma a daren jiya na ziyarci wannan gari. A halin yanzu kuma ina tare da mai anguwa na wannan yanki da abin ya faru.
A sunana Idris Halidu, mai anguwa Sabon Gajiri. Akwai wani gidan gona wanda wannan cuta ya kama dabbobinsu kuma suna mutuwa ɗaya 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 haka, amma ba a san kowane irin cuta ba ne, amma tabbas shanu suna mutuwa. Ko a cikin wannan satin akwai wadda ta mutu ma.
To yanzu kasancewar a Najeriya gaba ɗaya a wannan wurin ne wannan abin ya taɓulla a halin yanzu, kamar kuna zama cikin fargaba ko wani abu haka?
Amma ai dole muna cikin fargaba, ai kawo kowa na cikin fargaban kan nashi ita mata kamu.
Yanzu waɗannan kamar dabbobin da suke mutuwa sakamakon cutar anthrax a wannan gari naku, ya ake da su?
Gaskiya binne su ake. Na baya bayan nan ma da ta mutu, wannan yaron shi aka ba sanya je binne ta.
To mutum na kai kuma me sunanka?
Sunana Aula Salisu. Lokacin da dabban ta rasu, lokacin dabba an same ta ne tana cin abinci kawai, da daddare gari ya waye aka zo aka ga kawai gawanta. To kuma da aka ga gawanta sai aka ga cewa ya kamata a je a binne ta.
To ko menene ma alamun wannan cuta ta anthrax? Dr. Ibrahim Ado Shehu na zama tsohon shugaban likitocin dabbobi a Najeriya.
Ita dai wannan cuta ta anthrax ana samun ta ne daga ƙwayar cuta mai suna Bacillus anthracis. Tana cutar da dabbobi kamar su shanu, awaki, tumakai da wani sa'in ma da jaki da doki haka, duk ana iya samu ta cutar da su. Kuma wannan tana cikin category na cututtuka da muke kira zoonosis. Mutum yakan iya samun su kai daga dabbobi. Dabbobi tana sa musu kasala, rashin cin abinci, zazzaɓi, da kuma da za ka ga dabba ta faɗi ta mutu, sannan kuma bayan ta mutu tana fitar da jini ta hanci, ta baki, ta dubura, ta ido. Kuma shi wannan jinin yana fita ne baya kamewa, haka yake ta ci gaba ya fita.
Likitan kazalika ya kuma yi kira na musamman ga 'yan Najeriya.
In aka samu wannan cuta a dabba, shawarar da ake bayarwa shine kan ma ka sake ka yanka dabba in bata mutu ba. In kuma ta riga ta mutu, daman kaga ta mushe ce, gara a haƙa rami mai zurfi, a kawo chemicals da za a sa da za su kashe ƙwayoyin cutar nan a rufe, saboda ƙwayoyin cutar nan suna da ƙwari sosai, saboda haka easily za su iya ba wa mutum cuta.
Dr. Ibrahim Ado Shehu, tsohon shugaban likitocin dabbobi a Najeriya. Tuni dai ma'aikatar gona da raya karkara ta ƙasa da kuma haɗin gwiwar hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC suke ɗaukar matakai don ganin an shawo kan wannan cuta kafin ta zamto gagarumar annoba a cikin ƙasa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da ma Twitter da ma Instagram, ga kuma Maryam da ci gaban labaran duniya.
Ba a cimma wata matsaya ba a taron ministocin kuɗi da gwamnonin manyan bankunan rukunin ƙasashe 20 na G20 da aka kammala a jiya Talata a India, yayin da mambobin ƙungiyar suka kasa warware bambance-bambancen da ke tsakaninsu akan yaƙin Rasha a Ukraine. Har yanzu ba mu cimma matsaya ba akan yaƙin Rasha da Ukraine. Abinda ministar kuɗin India Nirmala Sitharaman ta faɗawa manema labarai kenan bayan kammala taron na kwanaki 2 a birnin Gandhinagar ba tare da fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa ba.
A maimakon haka, India, wacce ita ce shugabar ƙungiyar a wannan shekarar, ta fitar da bayaninta a matsayin mai shugabantar ƙungiyar da kuma takardar da ke kunshe da takaitaccen bayani game da sakamakon taron. Bayan haka ta ambaci cewa an samu rashin jituwa. Ƙasashe mambobin ƙungiyar G20 da yawa sun yi Allah wadai da ƙasar Rasha saboda ƙin tsawaita yarjejeniyar da za ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine da ake matuƙar buƙata ta tekun Bahar Aswad, a cewar ministar kuɗin ta Indiya. Hukumomin Belarus sun tsare wani fitaccen ɗan jarida wanda ya taɓa aiki da kafofin yada labarai da dama, ciki har da Radio Free Europe, Radio Liberty. A ranar Litinin ne 'yan sanda suka kai samame a gidan Ihar Karnai a Minsk, babban birnin ƙasar, inda suka kwashe kwamfutoci da wayoyin da suka gani suka kuma tsare ɗan jaridar. Ana tsare Karnai ne a cibiyar tsare mutane kafin a gurfanar da su a gaban kotu ta Okrestina, kuma bai samu damar ganawa da lauyoyi ko danginsa ba, a cewar ɗiyarsa Paulina. Cibiyar ta Okrestina ta yi suna saboda mummunan yanayinta da kuma yadda ake musgunawa waɗanda aka tsare, a cewar ƙungiyar kare haƙƙoƙin bil'adama ta Viasna da ke Belarus.
A gaida Maryam da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Majalisar Ƙasa ta ce babu gaskiya a zargin da ake cewa ta yi cushe a ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi na naira biliyan 819.5 da aka amince da shi, inda ta kasafta yadda za a raba kuɗin, wanda a ciki majalisa za ta samu naira biliyan 70 domin sayan motoci da kayan aiki tsawon shekaru 4 masu zuwa, kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar musu. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauki da ƙarin bayani, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
Hakan ya bayyana ne a daidai lokacin da mai tsawatarwa na masu rinjaye a majalisar dattawa, Muhammad Ali Ndume, ya jaddada cewa zartar da dokar ƙarin kuɗin na daga cikin ayyukan da kundin tsarin mulki ya tanadarwa majalisar. Ndume ya ce batun naira biliyan 500 da shugaban ƙasa ya nema daban yake da naira biliyan 70 da aka ware wa 'yan majalisa a kasafin kuɗin wannan shekara da muke ciki.
Wannan tsari ba yau aka fara ba, tun da aka kawo gwamnatin demokradiyya tun 1999 ake yin sa. Na tuna ƙwarai cewa farkon da aka yi na majalisa, yan majalisa kowanne an saya masa Peugeot, lokacin akwai Peugeot 504, su yan majalisa kenan 504 na wakilai, su 504 aka saya musu. Majalisar dattawa kuma an saya musu 505 wakilai. So wannan abun ba sabon abu ba ne, sai dai abun mutu kuɗaɗen suna hawa. Shi yasa zaka ga kuɗin da motar da dama ana sayar da shi miliyan 10, yanzu ana sayar da shi miliyan 30. Ai buhun shinkafa ma da ana sayar 8,000, yau ana sayar da buhun shinkafa 40,000. Buhun masara da ni na sani 5,000, 6,000, yanzu buhun masara ma 40,000 da wani abu. Kuma ba abun da za a ce an fasa ba ne, don ba za mu iya mu yi aiki a ce ba mota da za ka tafi wayansu wurare ko mazaɓanka.
Shi kuwa ɗan majalisa mai wakiltar Gwaram a jihar Jigawa, Yusuf Shitu Galambi, ya yi ishara ga rahotanni da ke nuna cewa an ware kuɗaɗen ne don samar da ofisoshin 'yan majalisa da kuma gyara harabar majalisar.
Already dama duk abin da shafar majalisa da za a yi mata, already an riga an sa shi a budget na 2023. Tunda an san cewar za a kafa majalisa sabuwa a wannan shekara. Duk wani abu da ya kamata a tanade shi na al'ada wanda aka san ana yin su musu, already an riga an tanade shi a wannan budget din ta 2023. Sai dai ko mutum ya faɗi abin da ya ga dama, wannan kuma za ka yi halashe ba faɗin albarkacin bakinsa.
Saboda haka batun biliyan 110 da ake cewa su ne kuɗaɗen da za a ba 'yan majalisu, an ce ba a biya ku albashi ba da sauransu, duk a cikin wannan kuɗin ne, yana cikin kasafin kuɗin ne?
Ni na san duk abin da shafi biyan albashi na zababbu da na civil servant da na kowa ma an tanade shi a budget ta 2020. Ai muna da budget ɗin mu na fita kanmu.
Me a cikin wannan kuɗin za a baku ba?
Ba cikin wannan kuɗin ake magana ba.
Na 2023?
2023 duk budget da kika sani biyan albashi ba capital project ba ne. Ko? Recurrent ne. Amma dai kamar na gaya miki, shi dalili in ya zo irin wannan, kowa zai faɗa abin da yake ga cewa shi ne mafita a garin shi ne kawai ya fita. Sannan kuma ku na ba da shawara yan jaridu ku dinga ba da himma wajen bincike. Gine-gine a majalisa ko gyaran majalisa ko wani abu sauransu ba a majalisa ake ba.
Masanin harkokin gudanar da mulki Aminu Jumare ya tsokaci kan wannan batun, yana cewa.
Bai kamata a ce wani dalili ya taso na neman kashe zunzurutun kuɗi irin wannan akan 'yan tsiraru da ba su kai ƙauyen Yanya ko Riboci ko wani ƙauye wanda duka mutanen su ba su mutum 10,000 a wannan ƙauye ba. Kamata ya ce su sun yafewa wannan kuɗi, a je a sayi motoci a rarrabawa ƙauyuka saboda su rage wannan raɗaɗin da suke fuskanta na ƙarin kuɗin mai da wahalar rayuwa.
Manazarta na ganin mai yiwuwa ne shugaban ƙasa ya sake duba lamarin da idon basira, ya janye kuɗaɗen da za a ba 'yan majalisar, kamar yadda ya ce za a sake duba batun raba naira 8,000 ga 'yan ƙasa miliyan 12 a matsayin tallafi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraren mu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. Wasu al'amura biyu sun zo wa 'yan Najeriya a bazata a wannan makon. Na farko, murabus ɗin shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar.
To, kowa inuwa kashi dole shi barta.
Na biyun kuma shine wani ƙari a farashin man fetur.
To kaga wannan ai musiba ce ga ƙasa. Wannan abu da aka yi kuskure ne, kuma ya kamata shugaban ƙasa ya tashi tsaye wani abu akan wannan abu.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ji a farkon wannan makon ne rikis aka ji cewa shugaban jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya, Abdullahi Adamu, ya gabatar da takardar ajiye mukaminsa yayin da har yanzu da sauran lokaci a wa'adin shugabancin nasa. Bala Ibrahim shine babban daraktan watsa labarai na jam'iyyar ta APC ta ƙasa.
Sanata Abdullahi Adamu ya sauka daga mukaminsa na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wanda hakan kuma kamar yadda kundin tsarin mulki na jam'iyya ya tanada, muƙaddashin shugaba na ƙasa mai kula da shiyar Arewa, Sanata Abubakar Kyari, ya maye gurbinsa a matsayin shugaba na riko har sai lokacin da jam'iyya kuma ta yanke shawarar mataki na gaba da za a ɗauka. Haka zalika, Sanata Iyiola Omisore, wanda yake a da shi ne sakataren jam'iyya na ƙasa, shi ma ya aje aiki don karan kansa kamar yadda kundin tsarin mulki na jam'iyya ya tanada. Barista Festus Fuanter daga jihar Plateau ya maye gurbinsa a matsayin sakatare na riko. Koma menene dalilin da ya sa waɗannan tsoffin shugabanni guda biyu suka sauka daga kan kujerunsu? Abubuwa ne na siyasa wanda yake abu ne na jam'iyya, ba a fito fili an bayyana dalilan da suka sa su suka sauka ba. Ita siyasa dama ta gaji irin wannan cikumurɗi, ana iya samun rigingimu walau na salon mulki walau kuma wasu abubuwa wanda suka shafi dai harkar jam'iyya suna iya sawa a samu rashin fahimta a tsakanin mambobi ko kuma shugabanni. To ba a yi bayani akan menene musabbabi ba, amma ba wanda za a ce an tilasta masa ya sauka daga wannan kujera da yake riƙe da ita.
Duk da yake dai jam'iyyar ko kuma shi Abdullahi Adamu ba wanda ya fito ya bayyana dalilin ɗaukar wannan matakin. To amma mai fashin baki kan lamuran siyasa, Farfesa Bello Muhammad Bada, ya yi hasashen dalilin haka.
To dai duk waɗanda suka san yadda siyasa take a Najeriya ba su mamaki domin Abdullahi Adamu sakataren shi sun aje ko kuma an sa su su aje, duk wanda ka ɗauka. Ba mamaki, domin kada ka manta Abdullahi Adamu a lokacin da ya zo ya shugabanci jam'iyya ya zo a matsayi na ɗan takarar wasu daga cikin waɗanda ke kusa ƙwarai da gaske ga shugaba Muhammadu Buhari. Da kuma kada ka manta yana ɗaya daga cikin wanda kuma ya fito a wannan lokaci kafin a yi zaɓen share fage ya faɗi cewa ga wanda a ɗan takararsu. Bayan wannan ya wuce, idan baka manta ba, kuma aka yi zaɓen share fage. Wanda suka ce ɗan takararsu na kasa yin koda na biyu bai yi ba kuma bai yi na uku ba.
Wannan ya nuna maka nauyinsu ga jam'iyya, ga 'yan jam'iyya da ke jefa kuri'a. To kowa inuwa kashi dole shi barta. Abinda na zata tun daga rada an ka ce an tsaye da Bola Tinubu na da cici na Abdullahi Adamu zai yadda ƙwallon mangwaro shi wuta da kuda. To amma kaga da yake lokaci bai yi ba sai yanzu da lokaci ya babu yanda za a yi su tafi daidai. Kada ka manta kowannensu ya yi gwamna shekara ta 1999, don haka karta sankar. Kada ka ji mamaki a ce ma duk da shekarunsu guda ne ba su iya tafiya daidai.
Wani al'amari da ya haifar da rudani a zukatan 'yan Najeriya a wannan makon shine na wayar garin ranar Talata da wani ƙari akan farashin man fetur a faɗin ƙasar daga naira 537 zuwa naira 617 a kowace lita. Rahotanni sun bayyana cewa da wannan ƙarin, wanda shine na biyu da sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi a cikin ƙasa da watanni 2 kacal da ta hau kan mulki, ya sa ana sayar da litan man fetur ɗin kama daga naira 537 a gidajen mai na kamfanin NNPC har ya zuwa naira 650 a wasu wurare, har ma 670 a gidajen man dillalai masu zaman kansu a faɗin ƙasar. A cewar ɗan gwagwarmaya kuma shugaban haɗakar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, Nastura Ashir Sharif, hanyar da gwamnatin ta ɗauka kan wannan lamari ba mai ɓullewa ba ce.
Magana ce ta gaskiya, duk wanda yake ƙasar nan, musamman mai ƙaramin ƙarfi, ya waye gari cikin tashin hankali. Saboda muna ta kiraye-kiraye ga gwamnati tun daga wancan ƙarin kan cewar ya kamata a duba maganar farashin nan, a rage farashin nan daga 540 a rage shi. Sannan in ba ku manta ba, na faɗa muku cewa ba zai yiwu gwamnati ta ce ta bar maganar man fetur a hannun 'yan kasuwa ba. Ɗan kasuwa, musamman 'yan jari hujja, 'yan kama guri zauna da muke da su musamman a ƙasa irin ta Najeriya, ba su ƙi su siyo abu naira 1, naira 100 su sai da shi naira 1000 ba. Ba yadda za a ce a bar NNPC, tunda ta zama kamfani mai cin gashin kansa na kasuwa, a ce zai dinga ƙayyade kuɗin man fetur a Najeriya. Haka kuma rago kamfanukan da suke shigo da man fetur. Ba zai yiwu ba wannan. In an ce za a ƙyale su su sa man fetur wa kuɗi da kima, daga nan zuwa Disamba sai kuɗin man fetur ya kai naira 1,000, wanda ko ba 'yan ƙasa ba za su iya rayuwa a wannan tsarin da ake ba. Yanzu daga wancan tsarin da aka yi, ka shigo garin Abuja ka gani inda ya fi ko ina masu arziki da shi da Legas, za ka gane a kan titi za ka ga motoci da abin hawa ya ragu da gaske, saboda mutane ba sa iya siyan man sa abin hawansu. Sannan na shiga gari Kano, mutane suna gaya min sun ƴaƴansu sun daina zuwa makaranta. Ya ce me yasa? Suka ce ba za su iya biyan kuɗin motar da ƴaƴan da suke biya ƴaƴansu su je makaranta, su je su dawo daga makaranta su gida ba. To kaga wannan ai musiba ce ga ƙasa. In dai kai ba a haife ka a cikin family na arziki ba, ko ba ka je cikin gwamnati ka samu kuɗi ba, kenan kai kamar ba ɗan ƙasa ba ne. Wannan abu da aka yi kuskure ne, kuma ya kamata shugaban ƙasa ya tashi tsaye wani abu akan wannan abun. Kuma idan shugaban ƙasa makusantansa ba za su gaya masa gaskiya ba, mu za mu gaya masa. Daga safiya zuwa yau ya rasa sama da kaso 25 na mutanen da sun zaɓe shi a lokacin da aka yi zaɓe, a yau sun rabu da goyon bayan gwamnatinsa. Saboda wannan abun iya rashin adalci ya kai a nuna akwai rashin adalci a cikinsa. Yau wani ya zo ya faɗa min, bisa ƙididdiga ta nuna cewar daga wata ɗaya zuwa yanzu, daga kwana 40 zuwa yanzu, kayayyakin abinci sun tashi da kaso 25.2. A ce masara ta haura 40,000 buhunta, wannan akwai garari a ciki. So da haka ya kamata a yi wani abu akan wannan abu, kada mu jefa ƙasar mu da kanmu a cikin tashin hankali da ba za mu iya fito da ita ba.
Mai fashin baki kuma shehin malami Farfesa Bello Muhammad Bada, shi ko yana ganin wannan ba abin mamaki ba ne, kuma ya yi hasashen cewa ba a nan kaɗai za a tsaya ba.
Ko a lokacin da ake cewa ana wannan tallahi, ba talaka ke jin daɗi ba, waɗannan da aka wa tallahi su ne manyan su ke jin daɗi, masu wannan sana'a da manyan ma'aikata. Kuma yanzu nan da wannan al'amari ya zama kuma shi talaka shi ya fi kowa wahala. Watan wajibi ne mutanenmu hadde talakawa da waɗanda ke jefa kuri'a su yi karatun tanatsu. Idan lokacin siyasa zo, ana kwashe hankalin mutane su yi ta fitina wasu wasu akan jam'iyya.
Ba su mai da hankali su duba menene a manufar jam'iyya. Wannan jaya tallahi, kada ka manta, duk manyan jam'iyyu ɗin nan guda uku da ake sa ran su ci zaɓe, kowane ya alƙawalin zai jaye tallahi. Amma talakan Najeriya a wannan lokaci bai san illar wannan al'amari ba, sai yanzu ya ji ne ga jikin shi. Wannan ƙarin kuɗin mai da muka waye gari da shi yau ba ƙaramar wahala ba ce. Da yawa wasu za su ta tafiya ƙasa, wasu za su sai da abin hawansu. Babu tun da aka ce wa an saki mai ga kasuwar duniya, kada ka zaci cewa wai ya tsaya na akan ₦620. A gaba yana iya ƙaruwa. Abin da an ka sani ga kasuwa kamata ya a ce kuma shina iya saukowa ƙasa idan a kasuwar duniya inda ake sai da gurɓataccen mai sauƙi. Amma ga halayya irin ta Najeriya da kuma shugabanni magabata na Najeriya, to mu komi yayi gaba, in dai tsada ta, in dai na wahalar talaka ne, to ko abin ya sauƙi sama ba dawa shi ke baya ba, wannan shi ke da ciwo.